Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwana 'yan Najeriya da suke wannan ƙasa tamu Najeriya da ma waɗanda suke ƙasashen duniya, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka gani, da ni da ɗan uwana Peter Obi, ga shi mun shiga cikin wannan jam'iyya ta NDC mai albarka, tare da duka magoya baya da suke wannan ƙasa da duka masoya. A nan nake kira ga dukkanin al'umma wanda suke masoya da magoya baya da su ga su yi rijista da wannan jam'iyya tamu ta NDC ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda aka sani, ranar 6 ga wata, in Allah ya kai mu, wannan jam'iyya da sauran jam'iyyu duka za su shigar da rijistocinsu. Wanda sunansa yake kan rijista shi ne zai iya shiga zaɓe a wannan jam'iyya, kamar inda yake a cikin tsarin dokokin zaɓe da aka yi na wannan shekarar zaɓe a wannan ƙasa. Saboda haka na kira ga al'umma ga baki ɗaya, musamman wanda suke son shiga wannan zaɓe, da su tabbatar da sun yi rijista daga wannan rana zuwa 26 ga wannan wata domin cika ka'idoji. Ina so in jawo hankalin al'umma, musamman masu son ci gaba a wannan ƙasa, masu son kawo canji na alheri a ɓangaren zaman lafiya da ɓangaren ilimi da samawa matasa aiki da biyan abubuwa na more rayuwa a wannan ƙasa tamu, da su tabbatar da cewa sun shiga wannan runduna mai son kawo canji, canjin da zai amfani al'umma, musamman wanda suke mabukata da sauran marasa ƙarfi, talakawa a wannan ƙasa tamu. Jama'a, assalamu alaikum.